حين لانا. فإذا وعى القرآن حين لانا. اقرأ أخيا ورتل القرآن.
Ka'ida ce ta malamai da za su fara tafsiri ko za a fara karatu, ana farawa ne da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, domin Allah shi ya yi umarni haka cikin Qur'ani, ya ce:
وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
Allah tabaraka ta'ala ce wa idza qara'atal qur'ana, idan ka karanta Qur'ani, fasta'iz billahi, ka nemi Allah tsari daga shaitan wanda yake jefaffe. Wannan mafi yawan malamai, jumhurul ulama, sun tafi cewa in za a fara karanta Qur'ani ne. Akwai wasu malaman da suke cewa ana karanta a'udhu billahi ne bayan an gama karatun Qur'ani. Don haka in ka yi karatu ka gama, za ka rufewa sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, don Allah ya ce wa idza qara'atal qur'ana, idan ka karanta alqur'ani. Cikin su akwai Hamza, malamin na qira'a, shi na wannan shine ra'ayi ne, a'udhu billahi ana karanta ta ne baya, domin Allah ya ce idan ka karanta Qur'ani ka ce a'udhu billahi. Sai dai sauran malamai dukkanin su sun tafi akan cewa ana karanta a'udhu billahi ne kafin a fara. Suka ce daidai take da ayanin da ke cikin Suratul Ma'ida da Allah ya ce ya ayyuhal ladina idza qumtum ila salati.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين.
Ɗaya, kun ga wannan ayar mi take cewa? Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati, idan kuka tashi zuwa sallah ko? Sai Allah ya ce fagsilu wujuhakum. Ita ma ba ta ne sai kun gama sallah ba, tana nufin lokacin da za ku sallah. Suka ce makinta daidai take da waccan ayar da Allah ya ce in za ku fara karanta Qur'ani ku ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Don haka ana karanta ana neman tsari daga shaitan ne. In ka zo ka buɗe karatu littafi za karatun Qur'ani, ko da kai za ka yi ko cikin sallah za ka yi, za ka fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shaidannun kala biyu ne ai, akwai shaidanu na mutum da shaidani na aljani, ko ba haka ba ne? To don me shaidanin mutum, shaidanin aljani zaka neman tsari gare shi in ka zo karatun Qur'ani? Domin shaidanin mutum zaka iya nisanta ta yi. Mafi yawa lokacin da karatun Qur'ani zaka ban mutane gefe, zaka ban masu abin asha gefe, zaka koma wani gefe, sai ka buɗe Qur'anin ka sai ka karanta. Kuma shi shaidanin mutum ana gani nai, amma shaidanin aljani ba a gani nai. Shaidan fa ba wani abu ba ne, shaidan suna ne na duk wanda ke shaidana. Wancan wanda aka fi so da aljanna sunan shi Iblis, sunan shi Iblis, ɗaya ne daga cikin shaidannu. Amma shaidan yana iya kasancewa kowanne iri. Duk aljannu ƴaƴa ne da ke yawo, dukkanin su ana ce mai, duk su ganin su shaidan ake ce musu. Haka shaidani sai Allah ya ce ka nemi tsari gare shi, domin baka ganin aljannun da ke kai da kawo, baka ganin aljannun da ke waswasi. Shaidani da na mutum da na aljani, shi na mutum dubaru suke mai, sai ka bi gwargwadon dubarar da za ka yi ku rabu da shi lafiya, sai ka kyautata mai in munanawa yake yi. Shi kuma shaidanin aljani ba ka iya kyautata mai, don haka sai dai ka nemi Allah ya tsare ka daga gare shi. Don haka wajaje guda uku cikin Qur'ani sai Allah ya ba mu labarin shaidanin mutum da shaidanin aljani. Ya ce muna ga yadda ake wa shaidanin mutum, ga yadda ake wa shaidanin aljani. Duk a wajajen guda uku Allah ya gaya muna shaidanin mutum harka ce ta mu'amala za ka yi mai, amma duk a wajajen guda uku shaidanin aljani sai dai ka nemi tsari, domin ba gani ne kake ba. Wuri na farko a cikin Suratul Araf, Alaramma, Allah ya ce wa'mur bil urfi.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن المشركين.
وأعرض عن الجاهلين.
وأعرض عن الجاهلين. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم.
Allah ya ce shaidanin mutum khudhil afwa, ka dinga yahe, in ka dinga yafe mai. In yayi maka abu kana yafe mai, yau kana kaucewa, shi da kai ne zai gane cewa kai na ƙwarai yake, ya ƙyale ka. Wa amur bil urfi, kai mai abin da abin ƙwarai, kai mai abin da aka saba da shi. Urfi yana nufin abin da mutane suka saba, kuma yana nufin abin ƙwarai, watan ka kyautata mai. Wa arid anil jahilina, idan ya cika kangaranci ya zan jahili, ka kauce mai, ka canza waje, zai bakka. In shaidanin mutum yana Kano, kana Sokoto, ba abin da zai iya yi maka. In kana Sokoto yana Maiduguri, ba abin da zai yi maka. Shaidanin aljani fa, sai Allah ya ce wa in ma yanzaghannaka.
Mina shaytani nazgun fasta'iz billahi. Shi kan shaydan na aljani, idan ya nemi ya tasge ka, ya nemi ya ja hankalinka, ya nemi ya kawo ma waswasi, to ka nemi isti'aza, ka ce a'udhu billahi. Shi kan ka nemi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kaga shi an gama da shi, an ga an gama da shi. Shi ba ci aka kyautata mai ba, domin baka ganin shi, waswasi yake maka. Waje na biyu cikin Suratul Mu'minun, Allah ya maimaita wannan.
وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين.
Kafin nan, kafin nan.
وأعوذ بك رب أن يحضرون.
Idfa billati hiya ahsanu sayyi'a.
ادفع بالتي هي أحسن السيئة، نحن أعلم بما تصفون. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون.
A nan ma cikin Suratul Mu'minin sai Allah ce game da shaidanin mutum, idfa billati hiya ahsanu sayyi'a, mugun abu ka dunguje shi da abin ƙwarai, in yayi maka ka dai kyautata mai. Idfa billati hiya ahsanu sayyi'ati nahnu alam bima yaqulun bima tasifun wa qul a'udhu wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Shuka aljannu sai dai ka nemi tsarin Allah, ka ce ya Allah, ina neman ka tsari daga waswasin shaidannu, daga kawo min hari da shaidannu za su yi. Haka nan ma a cikin Suratul Fussilat.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. ولا يلقاها وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
Nan ma Allah ya ce la tastawil hasanatu wala sayyi'a, abun ƙwarai da mugun abu ba su daidai. Idfa billati hiya ahsan, ka dunguza abin da ya fi kyawu, yayi ma abin da babu kyawu, kai ka dunguza musu abin da ya fi kyawu bisa wanda aka yi ma. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Sai wannan da ke kiyayya da kai sai ya kuma maka kamar wani masoyi na kusa, ya zan yana son ka sosai. Kaga idan wannan na dan adam kenan ko? Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun, sai Allah ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru. Babu mai iya wannan sai masu haƙuri. Mutum yana cuta maka, ka yi mai abin ƙwarai, ko ya ka gwada ka gani. Mutumin nan da yake bi ta gidanku yana ƙyale ka, bai ma magana. Mutumin nan da ya gane yake ɗauke kai, in kai mai sallama aka je wani waje ka bashi ruwa ya sha, kunya za ta kama shi, zai ji kunya. Kuma daga wannan lokacin, in dai ba yana cikin wancan jahilan da Allah ya ce fa arid anil jahilina ba, to zai dinga sassautawa, in gane ka zai fara yi ma magana. Duk wanda ke mu'amala da mutane ya san haka ne. Wanda duk yake maka, yake ɗauke kai in ya gane ka, yake rashin kula ka, yake yin mai ma sallama, duk da ke kyautata mai, in mai buƙatar kuɗi ne ka bashi kuɗi, in mai buƙatar girma ne ka bashi girma, in mai buƙatar wani abu ne ka bashi, daga nan za ku shirya da shi. Amma shaidannu aljannu su kan baka iya yi musu haka. Su kan sai dai ka ce rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Sai dai ka nemi Allah tsari da su. Don shi ake neman Allah tsari in za karatun Qur'ani, ba in za karatun Qur'ani ba dai, ana karanta a'udhu billahi wurare da yawa. In hushi ya kama mutum, ana faɗa tsakanin wani da wani, ka zo kana ba da haƙuri, idan kana son ka ba da haƙuri na ƙwarai, ce mai za ka yi? Wanda ka ga ya hasala, ka ce mai ka ce a'udhu billahi, ka ce a'udhu billahi. Gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu mutane biyu sun yi faɗa, ɗaya ya ɗaga murya, ya ɗaga sauti, sai Annabi ya ce na san wata kalima da in ya faɗe ta yanzu wannan fushin zai tafi. Da ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Haka a'udhu billahi minash shaitanir rajim shine maganin da ake yi domin hushi ya tafi. Haka yana da kyau in za a karanta Qur'ani a yi, in za a karatu na ilmi ma a yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim don korar shaitan ne. Idan aka zo, idan ana fushi a yi cikin sallah, idan shaitan na yi maka waswasi, ko da yaushe ka kabbata sallah sai shaitan ya zo yana maka waswasi, sai Annabi ya ce ka karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka yi tofi gefen ka, ka karanta so uku gefen ka na hagu. Domin me? Domin wani shaitan ne da ake ce ma Hinzib, shine ke zuwa yana shiga tsakaninka da sallarka. Don haka a'udhu billahi an ba mu cewa mu dinga karanta ta, tana tsari, tana magani. In muka koma cikin kutubul azkar za mu ga wurare da yawa da aka ce a karanta ta. Don haka a'udhu billahi minash shaitanir rajim, muna neman Allah tsari daga shaitan ar-rajim, wanda aka jefa aka nisantar daga rahama Allah. Kun ga hikima shine Aljanna inda muke fatan mu koma, inda insha Allah za mu koma, gidan da za mu koma ranar alkiyama, Allah sai ya kori shaidan daga ciki. Da Allah ya kori shaidan daga ciki, sai ya kawo shi nan duniya tare da mu. Sai Allah ya ce duk wanda yake son ya koma wancan gidan, to shi ma ya kore da zuciyar shi. Don haka sai aka samu ta a'udhu billahi, mu ta duk aikin shaidan mu nisance shi. A zuciyarka in kana son ka shiga wancan gidan da babu shaidan, to sai zuciyarka ta koma ita ma babu shaidan ciki. Don haka ake ta koya muna a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ya raba mu da shi, Allah ya muna tsari daga gare shi, Allah ya nisanta mu daga gare shi. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan Bismillahir rahmanir rahim aya ce a cikin Alqur'ani. Mun sani a cikin suratul Naml ko? Inna
وألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Innahu min Sulaiman.
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Sannan Allah ta
ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Mun ga ya zo cikin wasiƙar da Bilqis ta aika ma, a cikin wasiƙar da Annabi Sulaiman ya aika ma Bilqis, da aka buɗe ga cewa innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Don haka aya ce cikin Qur'ani, babu iskali. Malamai sun yi saɓani, aya ce cikin Fatiha ko ba aya ce cikin Fatiha ba. Akwai bambanci tsakanin bismillah da kuma tasmiya. Bismillah, Bismillahir rahmanir rahim, waje biyu kawai ya zo inda ake faɗin Bismillahir rahmanir rahim. Inda za ka yi yadda suna ta zo, wuri na farko shine wajen karatu. In za ka karanta Qur'ani, za ka karanta Bismillahir rahmanir rahim farkon kowace sura, bancin suratul Tauba. Na biyu, idan za ka rubuta wasiƙa, in za a rubuta wasiƙa ana fara da Bismillahir rahmanir rahim, don ga ya Annabi Sulaiman ya rubuta ma Bilqis cewa innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Amma duk in ba wa'annan wajajen guda biyu ba, sai dai a yi tasmiya, a ce bismillahi. In mutum zai cin abinci, da ya ce Bismillahir rahmanir rahim, gara ya ce bismillahi, shi abin da aka sa a wurin. Idan mutum zai yi wankan janaba, shi ma bismillahi ake ce, ba Bismillahir rahmanir rahim ba. Cikakkar siga a ce Bismillahir rahmanir rahim, wannan shi ake ce ma basmala. Cewa bismillahi kuma shi ake ce ma tasmiya. Don haka ina aka ce sammillaha, duk inda aka ce ka ambaci Allah, to ana ka ce bismillahi dai ka tsaya nan. Amma in karatun Qur'ani ne, sai ka isuwa Bismillahir rahmanir rahim. Haka in wasiƙa kake rubutawa, sai ka isuwa bismillahi, Bismillahir rahmanir rahim. Wannan aya ce a cikin Fatiha, ba aya ce a cikin Fatiha ba, malamai suna da saɓani, amma dukkaninsu sun yi ijma'i in ka karanta Fatiha ba da ita ba akwai sallarka. Sannan dukkanin sun yi ijma'i in ka karanta Fatiha da ita akwai sallarka. Ba kuma ganin babu matsala kenan ko? Kuma ya inganta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan karanta ta a farkon kowace, akan kowace sallah in zai karatu yana karanta ta, amma yana karanta ta a sirce mafi yawan lokaci. Wasu hadisai sun inganta daga Abu Hurairah yana karanta ta bayyane, ya taba karanta ta bayyane. Bayan ya gama sai ce na yi muku sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Don haka babu iskali, wanda ya zo sallah, wanda ya karanta bismillah a bayyane da wanda ya karanta bismillah a ɓoye, dukkanin shi babu matsala. Bayan Bismillahir rahmanir rahim sai alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya, duk wani yabo da godiya da ka sani, lillahi, na Allah ne. Wannan lamun ta lillahi lamul istihqaqi ne, Allah ya cincince shi. Ana zamne lafiya kawai godiya ta Allah ce, ba sai ya yi ma wani abu ba. Akwai alhamdu, akwai ashukuru ko? Ashukuru shi a ka'idar Larabci baka cewa shukran sai ga wanda ya yi ma ni'ima. Afadatkumun na'ma'u minni thalathatun. Sai wanda ya yi maka ni'ima, wanda ya maka wani abu. Don shi ko yau da gobe idan wani ya baka wani abu, sai ka ce mai shukran. Shukran kamar ka ce da Turanci thank you, na gode. Amma kaga baka cewa thank you sai ai ma wani abu ko? Baka cewa na gode sai ai ma wani abu. Amma in mutum bai ma komai baka, in mutum ko ya ma wani abu, baka ce mai hamdan. Kun taba jin hamdan? A ba a cewa hamdan. Hamdan, hamdan ita ta wanda ya cincinta ce kawai, shi ya cincince ta. Ko da ya kashe mahaifinka, yadda babanka yana rasuwa, alhamdulillahi rabbil alamin. Na'am. Duk abin da aka yi, ko lahira aka tashe ka, don shi Allah tabaraka ta'ala ke cewa yawma yad'uhum fayastajibuna bihamdihi.
يوم يدعوهم
Fayastajibuna bihamdihi.
فيستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا.
Yawma yad'ukum.
Fatastajibuna bihamdihi wa tadhunnuna illa istum illa bithum illa qalila. Allah ya ce radda za tashin kiyama, yawma yad'ukum fatastajibuna bihamdihi, radda zai kira kafirai, ya kira su ba su imani ba, suna tashi sai su ce alhamdulillah. Kowa ya tashi ranar kiyama alhamdulillah zai cewa. Kahiri ya san wuta yayi, amma zai ce alhamdulillah. Su ma yan aljanna in suka shiga aljanna su ma alhamdulillah suke cewa, kamar yanzu ƙarshen suratul Zumar, wa qalu alhamdulillah.
وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور.
Wannan bata suratul Zumar bace. Wa qalu alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan. Su ma sun shiga cikin aljanna za su ce godiya ta tabbata ma Allah wanda ya tafi muna da bakin ciki. Ala kulli halin, ita alhamdulillahi, alhamdulillahi wanda ya tafi muna da damuwa. Ita alhamdulillahi, don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin damuwa yake cewa alhamdulillahi ala kulli hal wa a'udhu billahi min hali ahli nar. Ita alhamdulillahi ita godiya ce wadda Allah ya cincince ta, ba sai yayi wani abu ba, duk abubuwan da ya cincinci godiya gare su. Abu ne wanda ya maka daɗi ko wanda bai maka daɗi ba. Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya na Allah ne, sun tabbata ga Allah. Wane Allah nan? Rabbil alamina, shine ubangijin talikai. A cikin wannan ayan mun samu sunayen Allah guda biyu cikin mafi girman sunayen Allah, Allahu da Ar-Rabbu. Ar-Rabbu shi ma sunan Allah ne, kuma sai Allah ya ce Rabbul alamina. Alamina din yayi musu jam'u qilla. Alamina shine duk abin da ba Allah ba, duk abin da ba Allah ba suna ne alam. Sai Allah ya musu jam'u qilla, duk da suna da yawa, sai Allah ya nuna yan kaɗan ne ai, domin duk abin da ba Allah ba ba komai ba ne, duk abin da ba Allah ba kaɗan ne, duk abin da ba Allah ba ba mai yawa ba ne. Sai Allah ya ce alhamdulillah, dukkan yabo sun da godiya sun tabbata ga Allah. Wane ne Allah nan? Shine Rabbil alamina, shine ubangijin dukkanin talikai. Wai wannan ya nuna mana tauhidin rububiyya, ya nuna mana tauhidin rububiyya cewa Allah shine ar-rabbu. A don shi kalimar rabbu, duk addu'ar da zaka yi gara ka yi da rabbana da ka yi da Allahumma. Addu'a da rabbana, domin rabbana tana nuna ubangijin ka ne, shine ubangijin na ƙwarai, shine ubangijin wanda ba na ƙwarai ba, shine ubangijin mumini, shine ubangijin kafiri, shine ubangijin abu mai rai, shine ubangijin abin da baya da rai. Don shi yake cewa alhamdulillahi rabbil alamina. Don shi addu'a annabawa ma ta fi yawa da rabbana. Me Annabi Nuhu ke cewa? Yake cewa rabbi inna hadha min ahli, rabbi inna ibni min ahli.
هي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا، يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Ka ɗebo da yawa.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي.
Bakin nan muke so.
إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
Bakin nan muke su kaɗe ba muna baya da yawa. Wa nada Nuhu rabbahu qala rabbi inna ibni min ahli. Annabi Nuhu da zai kiran Ubangiji ne game da ɗa ne da ya shiga cikin ruwa, sai ya ce ya rabbi. Abin da ke son gaya muku, annabawa idan za su kira Allah suna kira ne da ya rabbi ne mafi yawa. Haka nan lokacin da yake so a halakar da mutane ne, ya ce rabbi la tadhar alal ardi min alkafirin dayyara. Bani da wannan rabbi la tadhar alal ardi min alkafirin, kaka je ka faro mana da farkon suratu inna arsalna nuhan. Yace rabbi la tadhar alal ardi, ya kira Ubangiji, rabbi suke kira. Haka nan Annabi Musa, Annabi Ibrahim shi ma ya ce rabbi, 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 rabbi.
ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Annabi Musa kenan. Alhali abin da nake son tabbatar muku, annabawa in Allah zai faɗi suna kiran Allah cikin Qur'ani, mafi yawa suna kira ne da ya rabbi, rabbi, rabbi. Kai ma in zaka addu'a, don shi annabi ya gaya muna alama an sa addu'a, ya ce ash'atha akbara ya muddu yadayhi ila sama'i, ya rabbi, ya rabbi. Don wanda duk ya kira Allah da ya rabbi yana karbawa, ko kafiri ne ko ba mutumin kirki ba ne, domin shi Allah rabbu ne na kowa da kowa, rabbu ne na kowa da kowa, ilah ne, Allahumma ya Allah, ilah ne na masu bautar shi. Amma rabb, Allah shine ubangijin fasiki, Allah shine ubangijin mumini, Allah shine ubangijin kafiri, Allah shine ubangijin na ƙwarai, shine ubangijin wanda ba na ƙwarai ba, Allah shine ubangijin mai rai da wanda bai da rai, shine alami na dukkanin talikai, Allah shine ubangijin su. Sai Allah ya ce Ar-Rahmanir Rahim. Cikin siffofin Allah nan wanda yake ubangijin talikai, ka ku ji an ce ubangijin talikai, an wa talikai jam'u ƙilla, sai ku ji tsoro. Sai ce Ar-Rahmanir Rahim, kuma shine mai rahama mai jinkai, domin a jawo hankalin mutane su gane cewa wannan ubangijin fa duk da kuka ji girma ne, dukkanin godiya tashi ce, ko yayi ni'ima ko bai yi ni'ima ba, kuma shine ubangijin dukkanin talikai, kuma wannan ubangijin mai rahama ne mai jinkai. Sunayen Allah guda biyu kenan, da Ar-Rahmanu da Ar-Rahim. Malamai sun yi ta tattaunawa da ƙara masu junan su sani me bambancin Ar-Rahmanu da Ar-Rahim. Sun faɗi bambanci da yawa. Cikin bambancin da suka faɗi shine Ar-Rahmanu wanda yake rahama ta shafi komai, wa rahmati wasi'at kulla shay. Ar-Rahmanu shine a nan duniya yabba musulmi haihuwa, yabba kafiri haihuwa, yabba musulmi muƙami, yabba kafiri muƙami, yabba musulmi ilimi na zamani, yabba kafiri ilimi na zamani, yabba musulmi kuɗi, yabba kafiri kuɗi, yabba mai bauta kuɗi, yabba wanda bai bauta kuɗi. Hatta waɗanda ke cewa babu Allah gaba ɗaya, rahama Allah ta shafe su, domin wa rahmati wasi'at kulla shay, rahama ta shafi dukkanin komai. Wannan shine Ar-Rahman. Ar-Rahim suka ce mai keɓaɓɓen kyauta gobe lahira sai ga muminai, wa kana bil mu'minina rahima. Allah ga muminai ranar lahira ya kasance mai rahama ne kawai. Ar-Rahman shine babban suna. Manyan sunayen Allah guda uku su ne Allahu, Ar-Rabbu da Ar-Rahman. Duk sunayen Allah suna komawa cikin su. Ar-Rahim ɗin nan yana komawa ga Ar-Rahman. Don shi Ar-Rahman ba a kiran kowa Ar-Rahman, amma ana kiran mutane da Rahim. Allah ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa kana bil mu'minina ra'ufur rahim. Wa kana bil mu'minina ra'ufur rahim, kashin suratul Tauba ko?
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم.
Kun ga Allah ya siffanta Annabi sallallahu alaihi ya ce mai rahim, ra'ufur rahim, amma ba a ce mai Ar-Rahman. Ar-Rahman shi Allah ɗai ake ce ma Rahman, shine Rahmanu duniya wal akhirah, shine mai rahama duniya da lahira. Don haka Ar-Rahman da Ar-Rahim dukkanin su sunaye ne guda biyu cikin sunayen Allah wanda ke dukkanin sun fito daga rahama ne. Cikin da haka bambancin Ar-Rahman shine Ar-Rahman wannan nan duniya ne yake wa kowa rahama. Ar-Rahim kuma keɓe yake ga muminai ranar lahira. Saboda rahama da jinƙai da muke so na Allah, za mu tsaya Ar-Rahmanir Rahim a tafsirin yau, sai gobe mu tashi da kuma Ar-Rahmanir Rahim, mu koma jin wasu khasa'is, wasu abubuwa da suka keɓanci Ar-Rahmanir Rahim. Haka yau mun ji dai Allah girman shi ya cincinci a yi mai godiya. Bambancin alhamdu da ashukur, cewa alhamdu ita ta Allah ce, don shi ya kawo lillahi lamul istihqaq, don shi shi ɗaya ake ce ma ake siffantawa da ita, siffantawa na itlaki, cewa shi a kowane irin hali, ko ana cikin jin daɗi ko ba a cikin jin daɗi dai alhamdulillahi, a lahira ma alhamdulillahi, kafirai ma sai sun dawo sun ce alhamdulillahi, saboda girman Allah da kuma cewa shi ya cincinci a yi godiya. Kuma mun ji cewa rabbil alamina wannan dukkanin talikai ne, da mutane da aljannu cikinsu da kowa da kowa ma, da masu rai da waɗanda ba su da rai, duk suna cikin alamin, kuma Allah shine ubangijinsu, kuma Allah shine mai rahama mai jinkai. Idan mun zo gobe insha Allah za mu tashi daga maliki yawmiddin. Abinda mun ka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littattafanmu. In akwai rubutattun tambayoyi za mu ansa, in babu su kuma insha Allah gobe za mu fara ansa tambayoyi. Don haka wanda suke nan suke da tambayoyi sai su sani, sai su aiko tambayoyin su gobe. To, sai mu ce subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
حين لانا.
فإذا وعى القرآن حين لانا.
اقرأ أخيها ورتل القرآن.